Ma'anar ceto shine malamai suka ce talabul jah min dhil jah bi wasitati man lahu indahu jah. Neman alfarma a wurin mai alfarma ta hanyar wani da ke da alfarma a wurinsa shine ma'anar ceto. Ai ka je ka nemi wani mai alfarma a wurin wanda alfarmar ke wurinsa ya maka alfarma saboda wannan mai alfarmar. To a ranar kiyama babu wani da yake da wata alfarma a wurin Allah da shi gaba gaɗi a karan kansa kawai zai je ya ce zai iya nema wani alfarma, babu shi. Babu wani mutum a duniya da zai iya zuwa gaban Allah ya ce ka yi wa wane abu kaza saboda ni, babu, sai dai Allah ya yi saboda shi kansa. Qul lillahi shafa'atu jami'a, dukkan ceto yana hannun Allah ne kadai. Man zallazi yashfa'u indahu illa bi izni, duk wani wanda zai iya yin ceton ma sai Allah ya bashi izini, sai Allah ya ba da izinin lokacin ceton yayi, shine illa bi izni. Sai Allah ya baka izinin ka yi kai da kanka, ba za ka iya zuwa ka yi ba sai Allah ya baka izinin ka yi. Shine wala yamliku shafa'atu indahu illa liman azina la, sai Allah ya baka izinin ka yi ceton. Sannan in ka zo yi kuma ba za ka ceci kowa ba sai wanda aka baka list din. Ba kai ne za ka zaɓo mutane a bani wane a bani wane ba, sai Allah ya sa a baka list din, waɗannan ne kaɗai za ka ceta, ba za ka iya ƙara kowa a kai ba. Shine ma'anan wala yashfa'una illa liman irtada wa hum min khashyatihi mushfiqun. Kaga ashe duk ceton a hannun Allah yake kenan. Lokacin da za a fara ceton ba wani ne zai deciding ba, Allah ne zai ce lokacin ceto yayi. Sannan waɗanda za su yi ceton ba mutane ne za su ceto mun yi nominating wane da wane su yi, a'a, ba a zaɓe a ranar. Allah ne kaɗai zai zaɓa da kansa. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha wa yakhtar ma kana lahumul khiyara. Ba wanda zai zaɓa wa Allah. Idan ya zaɓi waɗanda za su ceta kuma sai zauna suna jiransa, sai ya ce to yanzu za a fara, kuma in za a fara kowa ya jira ya ga iya candidates ɗin da aka bashi. Ashe komai a hannun Allah yake. Shi yasa al'amarin gaba ɗaya ga hannun Allah yake, wal amru yawma idhin lillah. To shine ma'anan wala yuqbalu minha shafa'a, ba a karɓar ceto daga wurin kowa. Ash-shafa'a a larabci an kira shi ash-shafa'a ne li'annahu ma'khudun min ash-shafa, an ɗauke ne daga kalmar ash-shafa. Ash-shafa kuma shine abu biyu ai, wa shaf'i wal watr. To an kira shafa'a da shafa saboda kai ba za ka iya zuwa ka yi da kanka ba, sai ka nemi wani ku haɗu ku biyu, sai ta dalilin wancan ɗin kaɗan ci albarkacinsa ka ɗosana ya je ya nemo maka kai ma ka ci moriya. Shi yasa aka kira shi ash-shafa'a, wato haɗuwa biyu don a samu amfani. To wannan ceton Allah ya kore ta, amma ba kowane ceto ba ne Allah ya kore ai. A nan ya kore wannan ceton, la yuqbalu minha shafa'a, ba wai yana nufi ana nafiyu shafa'ati alal itlaq ba, ba ana nufi an kore ba za a yi ceto ba, za a yi ceto a ranar kiyama. Amma ceton da aka kore a nan shine ceton kafirai. Kafiri shi ba zai iya ceton kowa ba, kuma shi ma ba za a cece shi ba. Yadda zai zama ba zai iya ceton kowa ba shine wala yamlikuna, Allah ce la yamlikuna shafa'ata illa man ittakhadha inda rahmani ahda. Ba wanda zai iya samun ceto sai wanda ya ɗauki alkawarin la ilaha illallah daga wurin Allah. Don haka duk wanda bai da la ilaha illallah, bai mutu da tauhidi da imani ba, ba za a iya bashi ceto ya ceci wani ba. Sannan shi kuma ba za a iya ba wa wani alfarma ya cece shi ba shi ma. Wannan shine ma'anar fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in. Ceton masu ceto suna gani ana yi, amma su ba za a sa sunansu a ciki ba. Shine ma'anan su da kansu za su ce fama lana min shafi'in wala sadiqin hamim. Yau kan ta bare mana, ba ma da masu cetonmu, kuma ba ma da wani aboki na kusa masoyi da zai iya taimaka mana, ba ma da tallafi ta kowace hanya, saboda dukkan tallafi Allah ya riƙe shi a hannunsa. Shi yasa ko da annabawa ba za a ba su ceton su su ceci wanda suka ga dama ba, sai wanda Allah ya so. Ka dubi yadda Allah Maɗaukakin sarki zai yi da Annabi Ibrahimu alaihi salam. Mun karanta wannan hadisi a baya, hadisin Abu Huraira a cikin sahih, Cewa a ranar kiyama Annabi Ibrahimu zai haɗu da babansa Azar. Suna haɗuwa sai Annabi Ibrahim ya ce, haba baba, ya aka ka saba mun yau ga ranar kiyama? Ce wallahi na ga gaskiya, ka mun wa'azi yanzu zan karɓa, ka faɗa yanzu zan maka biyayya. Sai Annabi Ibrahim ya koma ya ce, ya Ubangiji ga babana, ya Ubangiji ka taimake ni akan babana, ka tuna tsakanin uba da ɗa. Annabi Ibrahim sai ya ce masa, ai alkawari ne na yi cewa na haramta aljanna ta ga kafirai, don haka babanka ba zai samu ba. Wannan fa Khalilur Rahman yake magana, Allah yana ce masa no. Kana ji akwai kuma wanda ya isa ya ce wa Allah aban nawa ne? Duk wanda ya ce maka wani zai zo ya cece ku, wani zai yi kaza, wallahi tallahi tatsuniyar banza ce. Ai ceto a hannu, in kana nema a cece ka, ka bi Allah kawai, sai Allah ya ba wa wanda zai cece ka ya cece ka. Kar ka bi ta hannun wane, don wallahi shi ma la yamlikuna shafa'a, su ma ba sa da ceton. Lillahi shafa'atu jami'a, duk ceto a hannun Allah yake. Don haka ka nema a wurin Allah, Allah ka cece mu. Idan Allah ya tashi cetonka sai ya iya ba da ceto. Ceton nan ash-shafa'atul al-muthbata, ceton da aka tabbatar annabawa za su yi. In Allah ya ga dama sai ya saka cikin ceton annabawa ko annabin mu Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Mutane nagartattu za su yi, in Allah ya ga dama sai ya ba da cetonka a hannun wani cikin nagartattun mutane. Mala'iku za su yi, in Allah ya ga dama saboda ya girmama waɗansu mala'iku, saboda rana ce ta girmamawa ga waɗanda suka cancanci girmamawa. To in Allah ya tashi ba da award wa mala'ika sai ce kayi mun hidima, kayi abu kaza, kayi abu kaza, don haka na baka candidate kaza su je aljanna da sunanka. Mala'iku kenan. Kaga sun daɗe suna bautar Allah, sun yi aiki, sun yi wa, su kuma ba aljanna da wuta za a ba su ba. Sai Allah ya ce an baka mutane kaza ka yi, sai ya jira a bashi list din. To cikin wannan list din da za a bayar akwai wanda inda ta shi ne aka bar shi zai je wuta ne, amma saboda rahamar Allah ya ji tausayinsa sai ce to ka je saboda alfarmarwa ne. To sai mala'ika ya yi ceto, nagartattun bayin Allah a ba su, annabawa ma su yi nasu. A ƙarshe sai an gama ceto sai Allah ya ce ma annabawa sun yi nasu, mutane nagari sun yi nasu, mala'iku sun yi nasu, saura na wani da kaina. Sannan sai Allah shi ma ya yi ceto. Shi Allah duk wanda ya mutu da tauhidi, ko min laifin da ya yi, sai Allah ya cece shi daga wuta, matuƙar wato ya mutu tare da tauhidi, ko min ƙarancin abin da yake da shi na imani, ko da imaninsa gwargwadon ƙwayan zarra ne, sai ya fita daga wuta. Allah ba zai yi nasa ba sai kowa ya gama nasa an gagara. Lokacin da zai zama har annabawa sun gama, har manzan Allah sallama ya leƙa wuta kaf, bai samu wani wanda ya rage wanda za a iya cire shi ba, saboda bai ga wata alama ba. Ya ce alamar da zan gane mutane na a ranar kiyama shine in gansu gurran muhajjalina min atharil wudu, in ga fuskokinsu da hannayensu suna kyalli na wurin alola. Shi bai taɓa alola, bai taɓa sallah ba, ya za a gan shi? Haka irin waɗannan annabi zai duba bai gansu ba, kuma kafirai sun danne su suna ta ihu ba a jin su, suna ta ihu, annabi ba zai ji ba, sai ya koma abin shi ya cewa Allah shi ya gama. To sai kafiran da suke ciki sun fara musu gori, suna ce ku kuna gani kun bi Allah, yau gashi kun ji kunya, muna nan tare ba za ku fita ba. Sai Allah ce a'a ni na san da su, sai a ce a bankaɗo su, sai a ciro su, sun riga sun zama gawayi kwata-kwata ba komi a jikinsu. Haka Allah zai je ya sa su a cikin naharul haya, kogin rayuwa, sai jikinsu ya tsiro, fata jikinsu ta yi tofo, komi da komi ya fito. Sai Allah ce ku je aljanna na yafe muku. Yana shiga aljanna sai a ce mishi yaya wane ka taba shan wahala? Ya ce wallahi, ai ba ya ka rantse ba, ya ce wallahi bai taba shan wahala ba. Kai mala aljanna wasa ne. Allah ka ba mu rahama. To wani kuma in Allah ya tashi ɗaukaka ka, in ka nema a wurin Allah, sai zama kai fa ba ana maganar a ba da list ɗinka wani ba ne, kai ma za a baka list ɗin wasu ne. Haka Allah zai girmama wani. Ya yi wani abu, Allah ya yarda da abun, kuma saboda Allah ya yi, Allah kuma ya ga wannan abun da gaske ya yi da cikakken imani. Kawai sai Allah ce yau zan girmama ka abu akan abu kaza da abu kaza da abu kaza da kai. Waɗansu suna ganin ka, ta yiwu suna maka ele, suna maka dariya.
To yau fal yawmal ladina amanu minal kufari yadhakun, yau kai za ka yi dariya a gaban su. Haka sai Allah ya baka list ɗin mutane. In Allah ya ga dama sai ya baka iyayenka, in Allah ya ga dama ya baka ƴaƴanka, in Allah ya ga dama ya baka matanka, in Allah ya ga dama ya baka cikin abokai, cikin kowace irin mutane wanda dai Allah ne ya ga dama. Amma waɗanda duk ake basu a cece su suna bukatan ciko ne dama. Ina fata an fahimta. Sun je da imani, amma imanin in ka hada da aiki na gari bai kai yadda zai sa a je aljanna ba. To suna buƙatar ciko, sai Allah ya musu ciko, sai ce albarkacin wane an maka ciko, an baka ta hanyar wane. Da list ɗinka zai fada a cikin yan wuta, sai a ce a cire ka. Don daga ciki akwai waɗanda har ma an ce za su je wuta suna jira, saboda khaffat mawazinuhu, ya gama yanke kawai yana jira a ce khuduhu fagullu. Sai Allah ce to albarkacin wane je ka ka wuce. Shine ash-shafa'atu liman wajabat lahu naru, liman wajabat lahumun naru alla yadkhuluha. Shine wanda sun tabbata za su je wuta, sai Allah ya ce a canza. Akwai kuma waɗanda aikin su na alheri da kuma na tsiyarsu sun yi daidai, ba su da abin da zai cika musu, sai Allah ya ce a musu topping albarkacin wane. Akwai kuma waɗanda har sun shiga aljannar amma suna lower class ne, sai Allah ya ce sakamakon wane a ɗaga su a kai su gaba, saboda wane shi yana da daraja ta kaza. Galibi irin wannan an fi samun sa a tsakanin mutane da iyalansu. Shine ma'anar wallazina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum bi iman alhaqna bihim dhurriyyatahum. Za ga mutumin kirki kullum yana ayyuka na alheri, amma matansa tana iya wayannan ayyukan ne? Ba ta samun daman ta yi ai. Ita tana gida tana ta masa biyayya. Inda za a auna aikinta haka zalla bata isa ta je gidansa ba. To sai a ce an baka ka yi mata ciko, sai ita ma ta biyo ka gidanka. Ai duk abubuwan da galibi abin da maza suke yi mata ba sa iya yi ai. Shi yasa mata idan dai suka bi Allah kuma suka bi mazansu to sun ke baki yi qiyamul laili ba, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana qiyamul laili, Nana Aisha tana tabarcinta take cewa miƙe kafata ma ina hutawa, sai zai tattara kafan ya matsa in gan shi, sai in ci gaba da bacci na, shi ya ci gaba da sallarsa. Har tana ce mishi sallan yayi yawa har kafanka tana fashewa. Amma duk gidan da ya shiga a can ita ma take. Darajar ta ta kai ta shiga alwasila. To shine ma'anan alhaqna bihim dhurriyyatahum. Sannan mutum yana so ya ga 'ya'yansa a cikin aljanna. Idan 'ya'yan aikinsu bai kai yadda za su samu ba, sai Allah ya ce an ba ku albarkacin wato aikinku, to Allah ya sa 'ya'yanku su ma su bi ku. Shine ma'anan da matarka da 'ya'yanka duk su ma sai su bi ka. To wannan shine wanda darajarsa bata kai ba, sai a ba su ceto, sai a ɗaga shi sakamakon abin da ubangidansu ya yi sai su wuce. Allah Ubangiji ka sa mu zama cikin masu ceto.